What's up, curious guys? A shekarar 2024, Central Bank of Nigeria wato CBN ya kashe makudan kuɗaɗe kusan biliyan 315 wajen printing na sababbin nairori, wanda hakan kuɗin ya karu matuƙa duba da biliyan 77 da aka kashe a shekarar 2023, wanda hakan yana nuna cewa kuɗin takardu ya ƙara yawa kenan a Nigeria. Saboda kuɗin naira da yake circulation a hannun mutane ya kai kusan tiriliyan 5.44, wato a bayanan Disamba shekarar 2024 kenan. To amma bari mu yi magana akan asalin yadda wayannan kuɗaɗen ma suka samu asali mana. Kafin ya shigo hannunka, ya wuce ta hannun mutane da dama irin su 'yan kasuwa, masu aikin gwamnati, bayan da aka ƙirƙire shi ma a kwamfuta. Za mu yi duba da asalin yadda kuɗaɗe suke aiki da kuma yadda suke tashar da kayayyakin masarufi da ma yadda suke ba da farashin kowane kayayyaki. Kai har ma su saka cikin bashi idan baka ankare ba. To amma idan kana so gane duka wayannan, dole mu koma baya zuwa zamanin da asali babu kuɗi tukunna. A zamanin baya, idan manomi yana son sababbin kayayyakin noma, zai je wurin mai gyara kayayyakin, sai ya ce a bashi sababbin kayayyakin noma. Sai kuma wannan mai gyara kayayyakin ya bashi a matsayin cewa manomin ya yi alkawarin cewa zai biya shi da wani abu a nan gaba. To saboda mai gyaran kayayyakin ya yarda da alkawarin wannan manomi, haka zai bashi kayayyakin nan. Wannan alkawarin da wannan manomi ya yi ya kasance a matsayin shine abun da ya biya wannan mai gyaran kayayyakin da shi. Bayan wasu lokuta, wannan manomin zai dawo da kayayyakin abinci, sannan ya biya shi a matsayin ladan kayayyakin shi da ya karɓa. Kaga a lokacin wannan ya fi komai sauƙi. Saboda haka a wancan lokacin ne ake biya da kayayyakin da ake yawancin aiki da su, irin su dabbobi, irin su hatsi da kuma irin su gishiri. Kowa yana son wannan abubuwan saboda kusan kowa yana aiki da shi, amma fa ana wahalar samun shi, wanda hakan ne yake saka suka kasance masu muhimmanci wanda har ake iya biyan abu da su. Hakan ne yake sa manomi ya iya sayan duk abin da yake so, sannan ya biya da hatsi daidai da abin da ya ɗauka. Wannan ya kasance kamar kasuwanci ne a cikin adalci, sannan kowa zai tafi da wani abu da yake da amfani. Amma fa bayan wasu lokuta kasuwanci ya ƙara haɓaka, sannan kuma biya da wasu abubuwa kaɗai ba zai gamsar ba. To daga can ne fa aka fara samun ƙwandala na azurfa da kuma zinari. Sannan kuma suna da amfani ne saboda su ƙanana ne, za a iya ɗaukan su ko'ina, sannan kuma za su jima ba su ɓaci ba, ba kamar awaki, dawakai da kuma hatsi ba. To daga nan ne fa kasuwanci ya haɓaka, ana siyan abubuwa daga China, daga Europe, daga Africa, sai a caccanja su da wayannan kwandalale. To amma har yanzu akwai matsala, saboda tafiya da buhun kwandalale na azurfa ko kuma zinari ba ƙaramin barazana ne ga rayuwanka ba, saboda 'yan fashi za su iya tsayawa a hanya su ƙwace. Sannan kuma idan za ka ɗauki kuɗi da yawa, to suna da shegen nauyi. To daga nan ne fa aka fara kawo idean kuɗi na takarda. A ƙarni na 17 a ƙasar London, mutanen da suke gyara abubuwa da gwalagwalai suka fara ɗaukan gwalagwalan mutane, sai su rubuta musu takarda akan cewa an ɗauki gwalagwalanka na iya adadi kaza a wuri kaza. Sannan kuma sai su musu alkawari cewa za su duba musu wayannan gwalagwalan idan za su biya su wasu kaɗan daga cikin kuɗaɗen. Wayannan takardar da aka ba su, alkawari ne aka rubuta akan cewa gashi ka kawo adadin gwalagwalai kaza. Sannan kuma za ka iya zuwa karɓi gwalagwalai ka duk lokacin da kake so, ba wai dole inda ka bayar ba, a'a, duk inda ake ajiyan gwalagwalai. Ka kai a matsayin ka na mai gwalagwalai ya fi maka sauƙi saboda za ka iya ɓoye wannan takardan, amma fa gwalagwalai idan 'yan fashi suka zo ba za ka iya ɓoye shi ba. To abin da ya kamata ku lura da shi a nan shine da wannan gold ɗin da wannan fefan a lokacin muhimmancin su daidai ne, saboda wannan ɗan ƙaramin fefan da aka baka a matsayin tarin gwalagwalan da ka kai ɗin ne. Saboda haka wannan fefan kaɗai yana da muhimmanci daidai da yawan gwalagwalan da ka kai. To kasancewan wayannan takardar yana da muhimmanci daidai da na gold, a maimakon mutanen da zai su cire gwalagwalan su su ƙara dawowa su siya ko su sayar da abu da shi, kawai su suke amfani da wannan takardan wajen harƙallan kasuwancin su. Saboda haka idan mutum ya je ya ba da gwalagwalan shi ba ma zuwa zai ƙara karɓa ba. Kawai yana son wannan takardar ne saboda ya dinga harƙallan kasuwancin shi da shi. Amma har yanzu ga inda matsalar ya samo. Wasu mutane suka fara ƙirƙiran wayannan takardun na bogi saboda su ba wa mutane da kuɗin ruwa. Kun ga yanzu an fara samun takardu na bogi wanda ba asalin mutane masu ajiyan gwalagwalai ne suka ba da shi ba. Sannan kuma duk lokacin da aka kai gwalagwalai wurin mai ajiyan gwalagwalai, kamar an kai gwalagwalai 1000 ne, to fa shi ba zai baka 1000 ba. No, zai rubuta maka takarda ne wanda muhimmancin shi ya kai gwalagwalai 1000, wanda hakan ne ya saka bai rasa wancan gold ɗin ba, sannan kuma bai rage shi da komai ba. Sannan kuma dole za ka biya shi kuɗin kare maka su da ya yi, wanda hakan ne ya saka idan ka zo karɓar wannan gwalagwalan sai ka biya shi kamar misali gwalagwalai 100 akan wannan gwalagwalai 1000n, sannan kuma ka ba shi fefan da kuma muhimmancin shi ya kai gwalagwalai 1000. Kaga kenan shi ya tashi da gwalagwalai 1000 da guda 100, wanda kuma bai rasa komai ba. To idan muka canza mai ajiyan gwalagwalan can da banki, in muka canza gwalagwalan da digital money da muke da shi yanzu, wannan zai tuna maka yanda kuɗaɗe suke gudana a halin yanzu. Wanda wannan dalilan ne ya sa aka fara ƙirƙiran kuɗi. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.